Alhamdulillahi, an yi nasarar cafke waɗanda suke kaiwa 'yan tada zaune tsaye a cikin wannan ƙasa tamu makamai, wanda hakan ya yi matuƙar faranta wa mutane da dama rai, wanda za a wannan abu ake gwamnati take ƙoƙarin ta ga an daina wannan iskanci da rashin mutunci da 'yan bindiga suke yi da kuma yadda suke ba mutane wahala a cikin wannan ƙasa. To gwamnati dai ta tsaya tsayin daka don ganin cewa an daina wannan abu, kuma hakan ne ya sa jami'an tsaro suka yi iya ƙoƙarinsu don ganin cewa sun kamo waɗanda suke kai wannan makamai, wanda kuma Allah ya ba da nasara, tun da dama shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Ya sani, yana sane da irin abubuwan da wannan mutane suke yi, kuma shi zai musu hukunci daidai da abin da suka aikata a ranar da babu wani mai hukunci in ba shi ba. Muna roƙon Allah ya sa a wannan rana mu dace, kuma ya zamana muna daga cikin waɗanda za su shiga aljannar Firdausi gaba ɗayanmu. To masu sauraro, kada ka manta kana kan channel ɗin Arewa Top Hausa News. Kar ka manta, in ka kasance baƙo a wannan channel, a ƙasan wannan bidiyo za ka ga an baka alamar subscribe, ka danna, kuma kana ka danna alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu game da sababbin bidiyoyi da ma wasu da dama a cikin wannan channel ko makamantan channels ɗinmu. Mun gode masu sauraro. Ku biyo mu a wannan channel don yadda ku ga yadda take faruwa da ɗumi-ɗuminsu a cikin wannan ƙasa tamu. Wanda wannan ƙasa tamu dai ake sha'ani iya sha'ani, wanda aka yi abin dariya da na ban haushi da ma sauransu, wanda abubuwa barkatai suke ta faruwa. Amma alhamdulillah, Allah dama maji roƙon bawa ne, ya fara amsa mana waɗannan addu'o'i da muke ta yi, inda aka fara samun sauƙin wannan abubuwa. Kuma muna fata ma a ce an daina gaba ɗaya, Najeriya ta zamo ɗaya daga cikin ƙasashe na zaman lafiya a Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ya Allah, mun gode maka. Mai sauraro, mu haɗu da kai a wani bidiyo namu na gaba.